Gaya mun cewa mata a musulunci suna sa hijabi saboda mazaje su dinga ɗaukan su da muhimmanci. Ni ina ganin hijabi takuri ne kawai, me zai sa su dinga rufe jikinsu haka kawai? To amma na ga matan Kiristoci ba su sawa kuma mazansu suna daraja su. Ma me ma'anar himar ɗin? Shin kuma mahaifiyar Annabi Isa ta saka?
Malama, malama, Bible ɗinku ya faɗi, Bible ɗinku mai girma ya faɗi. Ki gane, Paul yana gaya muku kan cewa dole mace ta rufe gashin kanta. Idan kuma ba za ta rufe ba, ta aske gashin gaba ɗaya. Haka Bible ɗinku ya faɗi. Matan, duk matan da take barin gashi a buɗe an ce ta aske shi kawai. A aske shi duka, haka Bible ya faɗi. Kuma ko mata, Bible ɗinku ya faɗi, kar a yadda a barta ta buɗe bakinta a cikin coci. Amma a yanzu cocin ku ne yanzu ba su yadda da wannan ba. Haka kuma mutanen ku ba su yadda da hakan. Ku sani kuna gayyatar matsaloli ne, kuma a saboda hakan a ƙasar Amurka da New York ba macen da take da tsira an waje rufa. Ba macen da take da tsira a Faransa ma, kai a wasu wuraren ma da rana akan yi fyaɗe wa mata akan hanya. Mutane suna wuce su suna kallo, haka sai su ce hutu ne, wasu kuma su ce ga wasu suna shaƙatawa, alhali fyaɗe ake yi. A'a, a'a, ku ne kuke gayyato hakan. Ya kamata a yi shiga na mutunci. Matan majami'a, matan majami'a, matan majami'a, kun san su, matan majami'a na Roman Catholic Church, ba wanda yake musu kallo na biyu. Inda Maryam mahaifiyar Annabi Isa za ta zo, ba za ka sake mata kallo na biyu ba. Amma kanwata irin wannan 'yan matan masu sa kaya masu sheƙi damammu da 'yan kamfai na zuwa bakin teku da matsatsun kaya masu nuna tsiraici. Yana ɗaga hankulan mazaje har kamar ni tsoho zan ji ɗan wani iri. In na fita can waje na gansu, ina gaya muku zan ji ina ƙonewa ta ciki. Ina gaya muku wannan yanayin halittar maza ne, haka Allah ya halicce mu. Abin da ya fi jan ra'ayin ɗan adam namiji kaf a cikin duniyan nan shine halittar mace. Shin kun san haka? Ni ban sani ba, Kur'ani ne ya faɗa. Kur'ani ya ce,
زين للناس حب الشهوات من النساء.
Adalci akan idanuwan mutane shine soyayyen abin da suke marmari. Na farko shine mata
النساء والبنين.
Da ƴaƴaye. A ce ina da ƴaƴa 11, zan iya haɗa ƙungiyar ƙwallo na kaina. To ya zan ji murna ina da ƴaƴa 11, ƙungiyar ƙwallon ƙafa nawa ko na cricket mana.
والبنين.
To abu na uku,
والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة.
Da tarin kayan zinari da na azurfa, da ƙasa mai yawan albarka, da kuma dawakai da aka ƙawata don nishaɗi. To kaga abin da aka lissafo na sha'awa a Kur'ani. Na farko, mata. Kur'ani ya faɗi abin da ya fi ba mu ɗan adam sha'awa namiji a wannan duniyan shine mata. Kuma ina faɗi ma abokaina na yammacin duniya, ba sai na tabbatar muku da hakan ba, ba sai na yi ƙoƙarin jin ra'ayin muku ba. Na gaya muku a ƙasar da nake na Durban, Afirka ta Kudu. Garin Durban, ina ganin za mu kammala da wannan bayanin. Eh, da shi za mu kammala. A can garin Durban, akwai wani kamfani da ake kiransa Lucien Motors, suna sai da tsofaffin traktoci. Wato lorries, ban san ko a nan kuna kiransu trucks ba. Traktoci haka muke kiransu traktoci. Suna tallan traktocin ne, amma kuma da mace da ɗan kamfai akan wannan traktan. Amma dai kai ka yi tunani, kayan noma fa suke sayarwa, amma kuma akan traktocin da suke tallatawa ga mata da ɗan kamfai a zaune akan wannan traktan. Sai na tambaye su, na ce musu, me ya mace da guntun wando ya haɗa ta da trakta tsoho ma haka? In ka ga tallan, sai ka ga matan tana ta rawa da wannan ɗan kamfai a kai. To haka kamfanin BMW, ban san ko kuna da BMW a nan ba. Wace irin mota ce wanda aka kera ta ana tamanin za ta fi motar Marsandi. Ku gane ba na zo kasuwancin ta ba ne. Ni dai mota ta ta farko wata wagon Beetle ne. Na yi tafiya da ita na kusan mil 120,000. Na sake canjawa zuwa wata Beetle ɗin, na sake canjawa kuma zuwa wata Beetle ɗin. Haka na ƙara Beetle. Da suka zo suka bar kera motar Beetle, sai suka koma wata kira ana ce mata Golf. To sai na siya Golf na ɗaya, na siya Golf na biyu, amma duk da haka ban yi sha'awan siyan motan da ake kira BMW ba. To amma gashi dole an sa sai na karanta wannan tallan. A cikin jarida na ga tallan motan nan na BMW tare da wata mata wanda ta sa wani ɗan guntun wando, wato ɗan kamfai kenan, ɗan ƙarami. Tana tsaye a gaban wannan motan. A ƙasa kuma akwai wani rubutu da aka yi ana cewa ka zo ka ɗan ɗana ta kaɗan.
Sai na tambaya, na sake tambaya, na ce matan ne ko kuma motan? Matan tana sayan motan ne? Amma a ƙasa an rubuta zo ka ɗanɗana ta kaɗan. Na ce kun gani, kun ga abin da kuke jefa kanku a ciki. Su turawan yammaci suna sai da iyayensu mata, matansu da kuma 'ya'yansu, sai ya ce matan shi tauraruwa, amma tana ta yawo akan hanya tana ta tallata fyaɗe, kuma su suna jin daɗi a hakan. Yanzu za ka ji daɗi a ce matarka tana yawo tana tallata zinace-zinace, hakan yana tallatar da fyaɗe. Za ka ji daɗi a yi fyaɗe wa mamarka ko wa matarka ko kuma ma 'yarka, amma da wannan shigan kana jin daɗi kana cewa matana tauraruwa ce. Kai sho, wannan ciwo ne, cuta, kun gane? Alhamdulillah, muna yabon Ubangiji har yanzu ba mu zo ba wannan ƙarni na cuta. Mu musulmai, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu guje ma wannan tsarin. Wannan shine farin cikin ku kuma kun samu dama, ba mu da ikon tilasta ku, amma zan gaya muku kuna wasa da wuta 'yata, amma nan gaba za ku ga sakamako. Yanzu ma kuna gani, nan gaba kuma za ku ɗanɗana.